Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin zauren VOA da Madina Dauda ta shirya za ta gabatar. Kamar kowace rana Asabar, Ibrahim Ka-Almasi Garba zai shigo mana da shirinsa na amsoshin tambayoyinku. Amma kafin nan sai a gyara zama sauran labaran duniya daga bakin Sarfilu Hashim Gumel.
Jama'a salama, ga labaran duniya. Ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta amince ta ɗage wasu takunkumai da ta ƙaƙaba wa ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso da kuma Gini. An gabatar da ƙudurin ne yayin wani taron ƙungiyar na musamman kan zaman lafiya da siyasa da kuma yanayin tsaro a yankin ƙasashen ECOWAS a yau Asabar a Abuja. Sai dai ƙungiyar ƙasashen yankin ta ce takunkumin siyasa da aka wa Nijar zai ci gaba da kasancewa, amma ta ɗage wasu takunkumai na hada-hadar kuɗaɗe da na tattalin arziki da aka kakaba wa Gini da wasu takunkumai da aka kakaba wa ƙasar Mali. Waɗannan ƙasashe sun fuskanci fushin ƙungiyar ECOWAS bayan da sojoji suka hamɓar da gwamnatocin fararen hula a ƙasashen, inda ta kakaba musu takunkumi kan kare tattalin arziki da siyasa. Ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, ya yi wa wakilin Umar Faruk Musa ƙarin bayani kan wannan janye takunkumi da aka yi.
To alhamdulillahi, a takunkumai da aka cire su ne na farko dai buɗe boda domin a ci gaba da walwala da cinikayya tsakanin mutanen Najeriya da Nijar da kuma sauran ƙasashe na Afirka ta Yamma. Na biyu, akwai zancen lantarki da za a mayar wutar lantarki saboda tausayawa da ake yi wa a talakan Nijar da al'umman ƙasar Nijar da sauran ƙasashe fama da wannan matsala na rashin wuta. Banda haka kuma akwai zancen azumi da ya karato, shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nuna tausayi da talaka wanda zai azumi, kuma dama kusan duniya baki ɗaya ma ana fama da taɓarɓarewan tattalin arziki, balle kuma a zo a ƙara da wannan takunkumi. Saboda haka shi yasa aka shirya wannan abubuwa.
To ina sauran takunkuman kuma na tattalin arziki, kamar magana kuɗaɗensu da waɗansu abubuwa suke ganin na takurawa ne tsakanin ƙasa da ƙasa?
Su ma duk an buɗe. Dama kusan abin da yake kasancewa shine akwai gudunmawa ma da akan bayar wani lokaci, saboda rashin fahimta ba a bar su shiga wannan ƙasashe. Amma ba wai an daina ba da gudunmawa ba, amma dai duk wannan abubuwa kuma fatan mu shine Allah zai ganar da su su fahimci cewa fita daga ƙungiyar ECOWAS kusan zai kawo matsaloli da wahalhalu wa talaka fiye da ma na takunkuma.
A ɗaya ɓangaren kuma, matakin ɗagewa ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso da kuma Gini takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta sanar a ƙarshen taron shugabannin ƙasashen yammacin Afirka da ya wakana yau a Abuja ya saka farin ciki a zuciyoyin jama'ar jamhuriyar Nijar. Sakamakon yadda abin ke kawo ƙarshen yanayin kuncin rayuwar da aka shiga yau watanni kusan 7 sanadiyar rufe iyakoki da takaita zirga-zirga harkokin kasuwanci da tsinke wutar lantarki. Ko da yake wasu na ganin matakin ya zo ne a makare, kasancewar tunan Mali da Burkina Faso da Nijar sun sanar da ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS don mayar da hankalinsu kan kungiyarsu ta AES. A ɗaya gefe kuwa, wasu 'yan ƙasar ta Nijar sun buƙaci ajiye zuwa mataki na gaba, ma'ana a gaggauta sallama haɓaɓɓaren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da mai ɗakinsa. Sannan lokaci yayi da ya kamata hukumar mulkin sojan Nijar su fitar da jadawalin ayyukan gwamnati riƙon ƙwarya don baiwa 'yan siyasa damar fara shirye-shiryen zaɓen dimokuraɗiyya. Wakilin Musulman Barma na jamhuriyar Nijar ya jiyo ra'ayoyin wasu 'yan Nijar game da ɗauke musu wani takunkumi da aka yi.
Sunana Asuman Ibrahim, mazamnin Yamai. Muna ma Allah godiya da Allah ya sa an ka cire wanga takunkumi. Allah ya tabbatar da alheri kuma. Kuma muna roƙon Allah shi kama da kwanciyar hankali da zama lafiya tsakanin ƙasashen mu Nijar da Najeriya duka. Tun da Nijar da Najeriya duk gudana. Tun fil azal, ba ma tun yanzu ba. Allah da ya tabbatar da alheri. Dan sanadiyar an sa takunkumin ga kaya ba su shigowa ba su yi ta. Kaya ba su shigowa ba su yi ta, kenan akwai matsala. Talaka gaskiya ya ji jiki ƙwarai. An ji jiki, ba Nijar ba Najeriya ba. Wannan wata dai Allah ya sa wanga abu ranka ya zama alheri gare mu duka.
Ni ne Malam Umar Sulai, shugaban Ƙungiyar farar hula da ake ce ma FCR. To lalle wannan mataki da sun ka ɗauka ya nuna halin dattako na wannan shugabanni na wato wannan ƙungiya ta ECOWAS da suka lura da kan cewa da waɗannan matakai da aka ɗauka matakai ne waɗanda suka sa ƙaimi matsala ga talaka musamman na waɗannan ƙasashe, wanda yake su shugabanni suna can sama koli ba su san abin da ake ba. Don haka yau muna cikin farin ciki. Wannan alama ce da ke nuna ita kanta wannan ECOWAS wato ƙungiya ce wadda tana son zama lafiya Afirka gaba ɗaya da Afirka ta Yamma. Abinda 'yan ƙasa ke jira shine ya kamata wato shi wannan shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum shi da matar shi a sako su.
Sunana Ibrahim Umaru Jamilu. To wallahi mataki mun ji daɗi da aka ce an ɗage shi fiye da wata 6 yau. Mutane na cikin wani kunci na rayuwa, duk da dai alhamdulillah mutane sun ana ci gaba da riƙe kai da mutunci, kuma abubuwa suna ta ƙoƙarin su gyaru lokaci-lokaci.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu koma gefe guda, Madina Dauda ta gabatar mana da shirin zauren VOA.
Jama'a, muna muku maraba da shigowa zauren VOA. Har yanzu muna jihar Agadez ta ƙasar Nijar, kuma abokin aiki na Hamid Mahmud yana tattaunawa da bakinsa kan soke dokar haramta safarar bakin haure. Hamid zai ci gaba daga inda muka tsaya.
Idan muka dawo wurinka Emud Isuf, akwai wani ƙarin bayani da za ka yi game da yadda al'umma suka fara dawowa a jihar Agadez bayan soke wannan dokar?
Bon, na farko tun da aka soke dokan nan, idan kun lura shi cuwacuwan nan ta tashi, baki sun fara shigowa. Muna iya cewa sai zuwa gaba ma za mu samu kan labari ya isa ga kowa da kowa. To waɗansu rabonsu da Nijar an hana wannan doka ta hana. Me yanzu da doka aka soke ta, da sun ji labari mu shirya tarbansu nan gaba za su zo sosai. Abin da muke nema ga gwamnati da ma'ikwanta na nan cikin birnin Agadez, a sa sari, saboda kun san waɗanda suka soki wannan zirga-zirgar nan su yi zancen mutanen da suke mutuwa a Sahara. Sai ka ga shofer ya doki mutane, bai yi tanadin isasshen ruwa ba ko bai yi tanadin lafiyan mota shi ba, ya je ga Sahara ya zubda su ya dawo. To yanzu tsarin da ya kamata a sa su bakin nan da suke shigowa a san su wane ne kenan, a ƙarfafa control, bincike kenan, kuma a san ina ne tashar da ake dokar su kenan. Duk fitar da za su yi kuma a san da ita, shofer kin da ya doke su a san wane ne, kuma a tabbatar da lalle ya kai su inda ya kamata ya kai su, saboda bai kamata ba mu yi amfani da wannan muna hallaka rayukan dan adam. Kenan babban kiranmu shine yanzu a sa sari, tunda Allah ya sa duk waɗanda aka kama buskan dokan nan an sako su, kuma za su koma aikinsu yadda ya kamata. Kenan za su ya kamata da su da gwamnati su haɗa kai su fiddo tsarin da shi bakon haure in aka doke shi daga inda yake har aka yi shi inda yake fata zuwa cikin koshin lahiya, ba tare da an takura mishi ba, tare da an ci hakkin shi ba. Kaga fatan da gare mu zuwa ga su masu wannan sana'a da su hukumomin namu.
Yawa, Malam Abdulrahman Biyanu, me za ka kara dangane da
Karin bayanin da nake so in yi bisa ga abin da aboki na ya faɗi, Musa, don ka shine na cewa waɗanda duka abun ya shahe su a can baya, muna da mutane da yawa waɗanda muka gani, waɗanda muka sani, kuma wasu maharin tayya arzikinsu kenan tun da aka kama sun nan, don aka kai su aka rihe. Wasu ba su ƙara ganin sahiya sai da suka yi shekaran nan 8, wasu 5, wasu kuma tayya da abun da ta yi wannan kasance ta yi da duk abun da suka tana dama na nan suka mallaka kenan.
suka mallaka
Ya kamata ga mutane a yanzu fitowar ga da za su, ya kamata a ce gwamnati yadda ya kama su, mun san da justice mu yadda zake tana da akwai sunayen su suna nan kenan. Mutanen nan ya kamata a musu gwagwarmaya, su ma a fiddo musu wani hakki wanda vraiment za a tallafa musu kuma su kara ci gaba da harkokinsu. Wanda kuma abu ya ritsa da kayan su, motocinsu da su wane ne da ake Zuwa da zawar da su akwai su da dama wanda sun samu wannan, su ma muna fatan dai cikin ɗan lokaci kaɗan za a samu vraiment a tallafa musu, a maido musu da motocin nasu don su samu su daidaita kuma a daɗa koma bisa aikin da aka saba.
Malam Bilal Afurnunu, an samu rasa rayuka da dama a ƙoƙarin da kuke yi na tsallakawa da baƙin haure cikin Sahara. Shin akwai wani tsari da kuka kawo a yanzu bayan soke wannan dokar?
Yanzu da yake kasan Bilal Afurnunu, so nike wataran ka fidda rana ka shiga kasuwa, kowace kasuwa, ka ga yadda ake rayuwa da bido ma, da sala ma, fanke ma, igiyoyi ma na darme mutane da na darme kayan mutane da itacen da ke hawa bisa gari su a tahi. Kenan Allah ne ya kawo wannan budi. Karfa a ce wani abu ya kawo shi. Allah ya dibi Niger abin da ta shiga na kunci da dadewa. To da yake Allah ya buɗe wannan mota ɓangaren namu, in kana na ko wani kana da motar da ba ta kai mutane da ba a baka ba sashen, saboda a san al'umma ce aka baka, kuma alkawali aka ɗauka na a shirya kasa. Kenan kasa ba a shirya ta cikin daɗi sai an yi wuya. To wuya an sha ta. Yanzu shirya kasa muka zo, wanda za su zauwa ma'aikanta na yanzu ba kamar wa'ancan namu ba. Suna kallo baya, suna kallon gaba. Mu ido na gaba kawai garin ba mu na da baya. To abin da muke so, ra'ayin mu in shi za a badawa. A kula da yake an san matsayin president association ta mudriya wadda take kula hakkin dan adam daga nan har inda Nijar ta kare. Saboda hakkin dan adam kawai na zama president. To ra'ayin mu wanga zama, Allah ya mana albarka kuma Allah ya ba mu alherin shi kuma Allah ya saka da alheri. Nijar an tana wani rami Allah ya fiddo ta. Kuma addu'a take fiddo ta da ta fito ma. Ta fito ma Nijar yanzu ka ga abin da ake yi a tahi, duniya ta gamu. Da canan ka tahi Dirku sai ka yi nawa zaka ga mota guda. To yanzu motoci a game kawai saboda an shiga walwala. Wanda aka kama akwai diyan mu ciki, akwai jikokin mu ciki. Yanzu haka motocin su suna can gidan kaso a saye. Yanzu haka wanga zama akwai mota guda tana justice. To wannan so muke yadda yaro ya faɗi yanzu. Kenan wanga mutan suka fito a ba su yadda za su ci da talakawansu wanda suka sha wuya bayan su. Bayan nan an sha wuya ƙwarai, sai dai Allah ya muna jimri. To wannan wuyar da muke so, so muke Allah da ikon shi ya kawo muna yadda za a muna sakamako. Kenan wanga an kama shi ya fito, to wagga mota inda gara a gara mishi, inda wani hanya a mishi wanda zai fidda talaka wanda ya bari cikin kunci. Kunci baya zauwa ma wurin mu, alhamdulillah. Amma dai saboda me? Saboda zuciyar mu a take da kyau. To da ikon Allah wanga abun da aka yi, Allah ya samu ci amfani shi. Allah ya samu ci gashe shi. Allah ya sa wanda aka ma gurbi, gurbi nan ya cika shi da alheri. Wanda za su fidda mu cikin matsala, Allah ya kama musu. Mu ba mu bambanta wani da wani ba, amma mun so Nijar ta zama Nijar, ta kace ta wace ta kowa ta kowa, ba ta Nijar ta mutum biyu ko uku. A'a, ba ta su bace Nijar, baya tana da yawa. To wannan baya aka sin kai aka ce ayi aiki da kowa. Ba mu barin makafo, ba mu barin gurgu, ba mu barin kowa, muna so ya shiga cikin tahiya. To tahiya ba a shiga ta sai da shawara, sai yaya kuka ce, yaya mai kyau, ya wanda bai da kyau, wannan haya take ta bi wannan. Ni na shi daɗin da aka ce gwamnati kansa tana ba da shawara ga talakawa. Kenan ciwon da suke can hade, amma yaushe za a yi yanzu? Kowa ya faɗi ciwon da ke wurin shi. Ni a ishe ni yanzu wata rana ka yawo kaga yadda aka rayu a kasuwoyi ma. Kaga bido ya kai 1000, duk gobe babu ko guda. An sai su mai su ko ya samu abinci.
Haka.
Kenan sauran wannan igiya ga ta nan ta darme kaya. Ga min buhuna buhuna ana ɗauka waya waya waya. To wannan abu shine alherin gari. Agadez dama in kan nemi wani mutum da ya iya magana ce menene Agadez, kamar kana nan in zo wajen ka ce Gadis na yau. To kasa ce da Allah ya mata albarka wadda ba ta kirguwa. To a riƙe wannan albarka don Allah ya ƙarfafa ta. Kan mu fidda albarka cikin zance Agadez wannan da kake gani. Yanzu kana bariyar sai ka ga wallahi mota takwas tara mota ne rataye maka zo garin ga babu su, baka san da shi ka shiga ba. Wannan abu mamaki ne kawai. To mu mu kama da niyya guda, Allah ya taimaka, kuma Allah abin da ya so shi ne zashi. Mu yi jimri cewa ake yunwa kaza kaza, babu yunwa ba mu ganin ta har abadan ma, saboda zuciyarmu ba ta yunwa ba ce. Allah ne da ikon shi yake tallabe da mu da niyoyin mu, da niyyar ka ake bi. In ka dogara da mutum Allah ya barka da shi kuma ku hallaka. To mu mun dogara ga Allah.
Wanda suke gaban mu, Allah dai ya kama musu.
Yawa. Malam Musa Bashir, akwai abin da zaka ce game da batun takin hakkin bil'adama a ƙoƙarin tsallaka da bakin haure?
Na ji wanda suka riga ni magana biskan wannan labarin, sun ce ya kamata a sa tsari. Yawa, tsari ya kamata a sa. Yanzu kuma gwamnati ita ya kamata ta sake ta sa tsari. Tsari ne na tsaro, kamar yadda muka ci, hanya ce ake tafiya daga nan zuwa wata ƙasa, kuma sahara ce ake bi. To na ana samun mutane wa'ansu ba su kai labari. Kenan ya kamata a ƙarfafa tsaro, tunda ana gamuwa da bandi, kuma masu tafiya da su ya kamata su shirya idan za su yi wannan tafiyar. Shiri kamar yadda suka ce, mota mai lafiya. Kuma.